Hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1441, wanda ya daidai da sha nawa ne yau? Muna sha biyar ne yau, 20 ga watan 4, hijiran miladiyan aihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu tana da shekara 2020. To alhamdulillahi, ina so ne na ɗan yi bayani takaitacce game da abubuwan da yake faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya ko kuma duniya a yau, game da wannan ciwo da ake magana na corona ɗin nan, har ta jawo shugaban majalisar malamai ta ƙasa, shugabanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya tsare shi, ya ɗau matakin tunda mai girma gwamnan jihar Filato bai hana yin sallah a jihar Filato ba, malam ya ɗau matakin yin sallah, tunda sallah shine mafi girman ibada bayan kalmar shahada. To har ta kai daga cikin wasu maluma na wannan ƙasa daga jihar Kano, shine Sheikh Abdulwahab, wanda ake masa lakabi da Imam na Ahlus Sunna wal Jama'a, ya fito karara a midiya yana kiran sunan a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yana cewa da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun cewa zai musu nasiha. To maganganun da malam ya yi ba nasiha ya yi ba, ɗayan abubuwa uku ya yi. Amma dai yana wa malam cune ne, ko kuma yana yi domin ya walakanta malam, ko kuma hasada. Ɗayan uku ya shigo. Domin kalmar nasiha da ya amfani da ita, in ka duba wannan littafi Almufaharas ɗin nan fi Alfazil Qur'an, ya kawo maganar nasiha nasiha a cikin Alƙur'ani wurare 14 ko 15 wanda ya kawo su, ayoyi da suka yi magana akan nasiha. Ɗaya daga ciki shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, yake magana akan Annabi Nuhu, ya yi magana. Ƙala ya qaumi wa ƙala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahatu lakum. To ɗaya daga cikin wannan ayoyi a cikin Alƙur'ani kenan. Annabi Nuhu ya ce, ya ku mutane na, tabbas ina isar muku da aikin Ubangiji na, kuma ina muku nasiha. To nasiha, malamai sun yi bayanai a haka, wadda ita nasihar da shi Sheikh Abdulwahab Tilde, Abdulwahab Kano ya bi ka'idan nasiha, to da sai mu ce na nufin nasiha ne. To amma mu a matsayinmu na almajiran wannan ƙungiya, kawai mun san ba nasiha ce malam yayi ba, illa iyaka dai kawai kamar yadda na faɗa akwai cin mutunci a ciki. To dole a matsayinmu na 'ya'ya na wannan ƙungiya mu taso mu nuna wa malam abin da ya yi bai dace ba, domin nan gaba a gyara, ko da wani malami zai yi kada ya koyi da shi. Wannan littafi da yake hannuna sunan shi Al'ukhuwatu Ayyuhal Ikhwa. Shi ya kawo yan uwantaka, ya tattaro abubuwa daga ciki, ya kawo nasiha, ko da yaro ƙarami ya maka ka ɗauka in ya bi ƙa'ida, ko da dattijo ya maka ka ɗauka, ko da waye ya maka ka ɗauka in dai ya faɗi gaskiya. Domin ai shaidan ya ga Abu Huraira, Aba Huraira magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba nan kusa kusa da Riyadus Salihin, ya ce gaskiya ga maka amma shaidan ne. Ya ga Annabi Musa, Allah ya ce ya ga ma gaskiya. Ya ga Annabi Nuhu, Allah ya ce ya ga ma gaskiya, tunda ya bi ka'idar. To kaga ko da makiyi ne ya faɗa ana ɗauka, ballantana da ake gani ana tare, amma in ya zo da sigar walakanci to ba za a ɗauka ba. Saboda haka zan tunatar da malam wannan littafi, malam ya gane menene nasiha. Malamin ya kawo, ya ce wa qad shaddadnal qawla fi sha'anil qabul, ya ce tabbas mun tsananta maganan cikin sha'anin karɓan yadda in kai mutum nasiha zai karɓa. Ya ce ammal badlu fa alaika, kai da za ka yi nasiha, ya ce ina horonka da wannan. Ina tunatar da malam ne ya karkaɗe littafin nan ya sake duba menene nasiha, mai ka'idar nasiha, da duk wanda za su yi koyi da shi saboda nan gaba. Sai malamin ya ce awwal, na farko, ya ce an takhaluwa bi akhika ba'idan an a'yunin nasi. Ya ce na farko ka keɓanta da ɗan uwanka, ka nisanta daga idanun mutane, Almutalaffifina, wanda suke neman me za a faɗa, su ji 'yan kurmato su yaɗawa, wa shamitina, da kuma masu zargi, masu neman a faɗi abu kaza a ce an kaza, kamar yadda ya faɗi abin duk aka yi ta kururuwa da shi. Malam ya ce to ina mai nasiha wannan magana, ya ce tusarrahu fi uzunihi, ya ce kai za ka masa nasiha ma kira shi a kunnensa, ka ce wani kaza da kaza da kaza ne, tansahahu, don ka masa nasiha ala sabilin rahama, kuma in za ka yi, ka yi a bisa hanyar tausayi. Kaga kiran sunan malam gatsan akan mumbari ka ce kana masa nasiha, alhali ana cikin wannan gwagwarmaya a duniya, ba nasiha malam yake masa ba, sai dai illa iyaka yana yin wata abu, akwai wani ghardul khafi, wani abu koye da yake zuciyarsa. Sannan malam ya ce bayan ya ce ala sabilin rahama, sai ya ce lattawbih, banda hanyar walakantawa, wa taqri', banda cin mutunci. Kaga akwai walakanta. Sheikh Sani Yahaya, Malam Yusuf Sambo, Malam Sani Yahaya, ina muku nasiha, wannan ba nasiha ba ne, walakantawa ne da kuma cin mutunci. Saboda haka ina fatan malam ya bi wannan salo, domin mu mun san kimar ka a gun a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingirin da yake daraja ka, saboda dattijo ne kai, kana da furfura, kuma mu mun san yadda yake maka addu'o'i da yadda yake son ka. Malam ya ce saniyan na biyu, alaika an tura'iya, wajibi ne ina horonka ka kiyaye kalba akika, zuciyar dan uwanka da zaka masa nasiha, a wani hali ake ciki. A wannan halin da ake gwagwarmaya, ka zo ka jefa wannan kalma wadda wasu a ƙasar nan suna nema su hana ma sallah, wadda kuma son zuciya ne. Malam ya ce wa tura'i halatahu, kuma ka kiyaye lokacin halinsa annabsiya, wadda yake yaya halinsa yake, yaransa yake a wannan lokaci, wani hali yake ciki. Fatarfaq bihi, don ka tausasa masa wajen magana. Malam ya ce taldafu bi ma'anawiyatihi. Sannan malam ya ce wa tura'iya muqtadal hal, kuma ka kiyaye halin da zaka jefa wannan kalma ɗin, in ka jefa ta me zai ta biyo baya, duk ka duba wannan abu. Malam ya ce fa, sai ya ce to fatata kayyar alwaqt almunasab, kuma ka zaɓi lokaci da ya dace, wa zuruf almunasaba liyaqbala nasihatak. Yace kuma ka dubi yanayi, don idan ka yi nasihar ya karɓa. To wannan a wannan littafi ina so malam ya duba, domin malam ba nasiha kai ba, cin mutunci kai. Kuma muna fatan kar a kuma nan gaba. Na tunatar da kai wannan littafi al'ukuwatu ayyuhal ikhwa, don ka ga me nasiha. Wancan da malam ya ba nasiha ba, ko da kai almajirin malam ne, ɗabi'a ta Ahlus sunna shine in mutum ya kuskure duk yadda yake ka ce wane kai kuskure, idan ya daidai kuma ka ce kai daidai. Wannan ita ce soyayya, kuma ita ce sunnar. Sai ya ce salisan na uku, alaika, na hore ka, ina umurtanka, an tansahu, ka masa nasiha, fi ma yaslihuhu, cikin abin da zai gyara shi, wa yarfa'ahu, kuma ya daga shi. Kaga kai ba haka yi ba, ba neman gyara kai ba, nema kai ka daga martabarsa. Wa tazhara lahu ihtimamika bihi, kuma himmantuwanka akan kana son shi, kai masa nasihar da zai gane. Ina fata mutane su fahimci me nasiha. Wannan da malam ya zo ya ce ya yi nasiha ba manhaji ne na ahlus sunna ba. Sannan ka duba littafi na biyu bayan wannan al'ukhuwa ayyuhal ikhwa, ga wannan littafi sunansa Gayatul Maram min nafahati ulama'i baladil haram, mawsu'atul ahkami shar'iyya fil masail asariya. Malamai ne guda huɗu wanda suka ba da fatoyi. Akwai Abdul Aziz bin Baz kenan, akwai a Sheikh Salihul Usaimi, akwai Fauzan da sauransu, tunda babu lokaci. A cikin wannan shafi na 539 wani ya yi tambaya kamar haka, ya ce as-su'al hal min manhaji salaf, iya daga cikin manhajar na salafus salih naqdul wulati min fawqil manabir, wa ma manhaji salaf fi nusihil wulat. Yace shin hanya ce ta salafus salih, tunda malai yana kiran kansa shi imam ne na ahlus sunna wal jama'a, to manhaj ne na ahlus sunna din faɗin laifin wani shugaba da yake shugabantar wata ƙungiya ko ke shugabantar al'umma akan mumbari, kamar yadda malam kai Ga amsar da suka bayar, suka ce aljawabu laysa min manhaji salaf salih, ba hanya ce ta mutanen kware ba, a tashhir, bayyanawa, bi uyubil wulati, bayyana aibin wani jagora, wani shugaba, wa zikiri zalika alal manabir, har ka zo ka ambaci wannan akan mumbari ka ce yayi laifi, kamar yadda ka zo ka yi ka ce yana tara mutane, yana ɗiban mutane, ana ta yawo, wanda an yanko ɗan abin ne an sa maka, baka yi aiki da ayan da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ba an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mal baka yi aiki da wannan ayar ba, da ka yi aiki da ita da ba za ka yi haka ba. Saboda haka su salafu sali, manyan malamai da suka gabata, suka rubuta wannan littafi Ghayatul Maram min nafahati ulama baladil haram. Wayannan malamai ga su. Sannan suka ci gaba da cewa ba manhaji ne na Ahlus sunna ba kai haka. Yace li anna zalika, domin haka da zaka yi, yafdi ila al-fawd wa adami sam'i wa ta'a. Yace ina tabbatar maka hakan da zaka yi zai kai ka zuwa ga wata rashin fahimta, kuma ba zai saurare ka ba. Mabiyansa shi wannan shugaba din za su ɗauka cewa tun mutunci za ka yi, kamar da muka ɗauka cin mutuncin malam kai, ba nasiha kai ba. Malamai sun faɗi wannan. To da ƙarshe ba ni so in kawo bayanan gaba ɗaya, sai so kawo hujja. Suka ce wannan abun ya faru, walakin na tariqa, sai dai hanya almuttaba'a wadda zaka bi inda salaf, a gun salaf, annasihata, wanda zaka yi nasiha fi ma bainahum wa bainas sultan. Hanya ta salafus salih wanda za a yi nasiha tsakaninka da wani shugaba ko wani sarki, ya ce wal kitabati ilaihi aw ittisali bil ulama alladhina yattasiluna bihi. Yace na farko ko ka rubuta masa wasiƙa. Yanzu inda na kasan malai yana girma ka, zaka iya rubuta wasiƙa, akramakum Allah, ka ce zuwa ga Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, ga nasihar ka zuwa gare shi. Ko kuma yanzu ga waya, akwai lambobin wayan malam, akwai wakilin malam, shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, shine a Sheikh Muhammad Sani Bichi da sauransu. Sai ce a lokacin da abu ya faru, walamma waqa'atil fitan, lokacin da wata fitina ta faru fi ahadi Usman, a zamanin Sayyidina Usman, qala ba'dun nas, wasu mutane suka ce li Usama, ga Usama bin Zaid radiyallahu anhu, suka ce ala tunkir ala Usman, ba za ka kyamaci akan abin da Usman yayi ba? Kala, sai ce la ankaru alaihi inda nasi, ko da kuna ga abin da Usman bai yi daidai ne, ko da kuna gani ko a wajen ku ba daidai ba ne, ni kuma na gani daidai ne, to ku kaddara ma ba daidai ba ne, ni ba zan zo kan mumbari in faɗi laifin Usman ba. Lakin ankaru alaihi baini wa bainahu, zan je in samu ni da Usman in ce masa ga abin da na ji, ga abin da aka gaya mun. Sai ce wala aftahu baba sharri alan nasi, ya ce dan ni ba zan buɗe ƙofar sharri ga mutane ba. Yanzu malam, nasiha da kai wa malam, ka kira sunan Sheikh Sani Yahya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo, ba nasiha kai ba, sharri ne ka buɗa tsakanin mutane. Domin mu a tafiyar mu ta wannan ƙungiya da ka zo kana cewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine uban mu Ahlus Sunna, tabbas shine, amma mu baka yi mana adalci ba. Mu muka yi addu'a mun ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai mun ce Sheikh Ismail Idris. Kaga da ka kira sunan Sheikh Ismail Idris, ka nuna nasiha da kake da gaske ne kuma kana son sunna ɗin. Domin wa'annan mutane, Sheikh Usman ibn Fodio, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris, mace ba za ta durƙusa Najeriya ta haifi ɗa da ya yaɗa sunna irin su ba, tashin kiyama za a yi ba. Don Annabi ya ce khairul quruni qarni. Saboda haka ni ma ina tunatar da malam waɗannan littafai, ya je ya karkaɗe su, ya duba su, ya ga menene nasiha saboda nan gaba. Kuma kuskuren da aka yi muna fatan Allah ya sa a gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah.
Yayi?
Yayi. Abinda za ka kawai, Malam Ibrahim, za ka ƙara playing ka ji.
Eh, ka ji ma.
In za a in ya abun nan in kuma za a sake in ka gane.
Inda za mu gyara. Eh, in za mu sake to.
Shine amma karatun yayi.
Ga ya ɗauko da kyau.
Ai ya ɗauko da kyau. Abin da.
Allahu.